Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Masu sauraro, barkanmu da warhaka. Kuma sannunku da sake kasancewa da mu a cikin wani littafi namu mai suna Farar Mace, babi na 32. Bismillahir Rahmanir Rahim. Haka suka fito, ita Khalisat kunyar kanta da kanta take sabida ba kayan kirki a jikinta. Da ƙyar ta samu adaidaita ta nufi unguwarsu domin ta canza kaya ta bar garin. Ɗan envelope ɗin da ya bata ko bata duba ba ta san takardar saki ce. Da ƙyar ta kai kanta gidan da ta sauka ta shiga. Allah ya taimaka ta samu a buɗe bai kulle ba. Kaya kawai ta canza, ta ɗauki ATM ɗinta da wayarta, sannan ta fito ta hau adaidaitan ta ce ya jira ta, suka nufi tasha. Tana ta kuka har lokacin Samrat kuwa a ranar ta tuɓure sai da aka sallame su don ta ce ba za ta kuma kwana a hospital ɗin ba. Momi kuwa ba yadda ta iya, ta ma Dr. Leo bayani. Ba a ɓata lokaci ba ya sallame su, ta kira direba a waya ya zo ya ɗauke su. Fes suka cimma gidan saboda masu aikin kullum sai sun share sun yi mopping. Direct ɗakinta ta kai Samrat ta kwantar da ita, sannan ta kunna mata AC, ta zauna gefen gado tana kallon yadda ta lumshe idanu kamar mai bacci. Duniyar tunani ta loda cikin tashin hankali sanin abin yi. Tana nan zaune Munif ya kira ta a waya. Bayan ta ɗauka kawai ya fashe mata da kuka yana shaida mata a dukkanin abin da Khalisat ta aikata mai. Wani irin murmushi mai ciwo tayi kafin ta bashi haƙuri gami da yi mai nasiha akan kar ya yanke hukunci cikin fushi domin yakan janyo dana sani. Cikin kuka ya ce, "Mom, sabida rashin daraja da rashin sanin ciwon kai ace gateman, haba ma haba, Khalisat ta cuce ni, amma Allah zai min sakayya." Haƙuri ta cigaba da bashi kusan minti 2 sannan suka yanke wayar. Nisawa tayi a fili tace, "Dama na san za a rina wai an saci zanin mahaukaciya." Yammaci lus ta sauka a Kano daga mota park drop ɗin Napep ta ɗauka zuwa gida. Tana isa gidansu bayan ta ba ma mai keken kuɗin shi ta shiga gidan hannunta a ka tana kurma wani uban ihu. Gateman da ke ɗakin shi ya fito a kiɗime yana kallon ta, sai kuma ya ɗan ja baya a tsorace ganin kamar ba Khalisat ba. Kafin ya kai ga magana mom da ke falo ta fito a fujajen jin kukan Khalisat ɗin. A tsorace ta ƙaraso gare ta tana ƙare mata kallo kafin ita ma ta ɗora hannunta a ka tana faɗin, "Na shiga uku na lalace. Khalisat, wa ya sauya miki kyakkyawar jikinki kamanni? Kutumar wa ya kyakkyawar jikinki kamanni? Kutumar uban can, wallahi ko waye ya taro ma kanshi bala'i da ba zai iya ɗauka ba. Yayi gaggawar faɗa min kafin zuciyarta ta buga." Ba gaba ɗaya sai ta sake sakin sabon kuka, ta ma kasa magana tsaban yadda abun yake mata nauyi. Kafin jiki na karkarwa ta miƙa wa Mommy envelope ɗin tana fece majina. Jikin Mommy har yana ƙirma wajen buɗe envelope ɗin. Uban ashar take ta zubawa kamar jikan maguzawa, bakinta har rawa yake yi. Ta fara karanta takardar a zuciyarta kamar haka: "Ni Abdulaziz Umar Abdulaziz Fete na saki Khalisat Mahmud saki uku a bisa kama ta da na yi namiji suna aikata zina akan gadon sunnata. Don haka in ta samu miji ta aure." Cikin tashin hankali mom ta ji hannun Khalisat suna shiga falo, ta ɗaga hannu ta sauke mata lafiyayyun maruka har guda biyu kafin cikin kakkausan murya ta ce ta furta, "Khalisat, mu kika tozarta a gidan aurenki, kika kai ƙato. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Khalifa, dama gaske ne abin da ake zuwa ana gaya mana. Ni dama kashe ki na yi da na huta da wannan abin kunyar da kika jawo min. Aure sati 3 da kwanaki a ce an sako ki, dama sakin ne kawai, amma a ce har da mugun taɓo ba komai, kanki kika yi wa." Tana gama maganar ta juya ta haye sama cikin takaici tana sharar ƙwalla. Da ta zauna akan rug tana jin ina ma mutuwa ta ɗauke ta, da tabbas da ta huta da wannan abubuwan da take faruwa da ita. Daga wannan sai wannan. Yanzu duk son da mom take mata ta iya ɗaga hannu Ta ɗauke ta da iya hannun ta doke ta abun ta ɗauke ta abun da bai taɓa faruwa ba a tarihin rayuwarta. Yanzu kukan ma neman shi take ta rasa. Tana nan zaune sai ga Daddy ya shigo a fujajen. Da alama waya mom ta mai. Wani irin kallon Khalisat yake, jikin shi har ƙurma yake, ya ce, "Khalisat, ke ce ko gizo kike min? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kwana 27 da aurenki, kwana 27 da aurenki, me nake shirin gani? Hasbunallahu wa ni'mal wakil." Wani irin zubewa yayi a kan kujera yana cire hular kanshi. Duk da AC da ke falon, hakan bai hana shi jin zufa yana bin gefen wuyan shi ba. Tsayin lokaci yana ya ma kasa cewa komai har mom ta sauko, idanunta jazur kamar garwashi, ta zauna kusa da Dad tana miƙa mai takardar sakin. Hawaye na silalo mata dan bata taɓa nadamar tarbiyyar da ta ma Khalisat ba sai yau. Tunda ya gama karanta takardar yake ya kafe Khalisat da idanuwa, zuciyar shi na tafasa, amma ya rasa wani irin hukunci ya kamata ya mata, dan tabbas Khalisat ta cutar da shi sosai. Ashe abun nata har ya kai ta kai namiji ɗakin da aka ɗakin ta a ɗakin ma akan gadon sunna ka tabbata gadon sunnarta. Tabbas zamani ya lalace. Hanki ya ciro ya share zufa da ya fara ɓata shi, ya miƙe ya bar falon. Direct side ɗin shi ya nufa ya bar su a falon. Yanda ya ga numfashin shi ya fara mai wahala ne yasa ya kira Ammi. Da ƙyar ya ce, "Please Ammi, ki zo, ina ɗaki, kar na mutu." Ammi da magagin bacci bai gama sakinta ba, domin ringing wayar ne ya tayar da ita, kasantuwar bata da nauyin bacci. A kiɗime ta tashi ta zauna tana kallon sensor ɗin wayar kamun ta maida kunnenta ta ce, "Fahad, kana ina ne?" Shiru ba amsa, sai numfashin da ke fita sama-sama kamar mai asma. Gashi sai fisgo magana yake yi amma ta ƙi fita. A kiɗime ta sauka daga kan gadon tana faɗin, "Hello, hello, kana ina ne? Hello Fahad, kana ji na? Hello." Da ƙyar ya haɗa kalmomin bakin shi ya ce, "Ina ɗakin ki a ɗakina, ina gidanki a ɗakina, please ki zo na yi miki kallon ƙarshe don Allah."
Bata ma tsaya jin ƙarshen maganar ba ta nufi side ɗin shi da sauri. Ganin condition ɗin shi yasa ta kira Dr. Leo amma bai ɗaga ba. Da sauri ta fito ta kira gateman ya zo ya taimaka mata suka fito da Fahad da ke fitar da numfashi sama-sama, ga hawaye yana bin gefen idanun shi.
Gaba ɗaya yau Ammi ta rasa yadda ake driving ta yi ga tsaban yadda ta ga ɗan tilo ɗan nata ya koma. Gateman ne ya buɗe gidan sannan ya dawo ya ja motar suka bar gidan. Hankali a tashe da hospital ɗin shi aka nufa da shi. Suna zuwa aka amshe shi emergency. Ragwab Ammi ta zauna a kan kujerar reception ɗin tana fashewa da wani kuka. Gani take kamar mutuwa zai yi shi ma ya barta. Sai da gari ya fara haske sannan ta koma gida dan ba suturar kirki a jikinta. A gaggauce ta yi sallah sannan ta shirya ta koma asibitin. Har lokacin likitoci da ke kanshi ba su fito ba. Zama ta yi tana ta tasbihi ga Allah domin ta ma gama sadaukarwa da taimakon ta ma gama tabbatarwa ta maida komainta ga Allah. Lokaci zuwa lokaci tana sharan hawaye da suke ta zurta bisa kuncinta. Dr. Adam ne ya fito shi da Dr. Salim da wasu nurse guda biyu maza. Share fuska su suka yi dukansu da hanki kafin Dr. Salim ya kalli Ammi yana faɗin, "Mom, ina son ganin ki a office please." Da sauri Mami ta miƙe ta bisa, zuciyarta na bugawa da fargaban abin da zata ji. Bayan ta zauna akan kujera ta kafe Dr. Salim da ke ta 'yan rubuce-rubuce a wani fayil kafin ya ce, "I'm sorry mom, I'm sorry mom." Zuciyar doctor tana gab da bugawa sakamakon rasa wani muhimmin abu da yayi, amma insha Allahu mun yi iya yin mu, saura kuma mun bar wa Allah domin shine mai komai. A firgice mom take kallon doctor ɗin kafin ta ce, "Yanzu menene solution?" Zaman necktie ɗin shi ya ɗan gyara ya ce, "Solution ɗaya ne. A bashi abin da zuciyar shi take muradi, in ba haka ba za mu iya rasa shi a kowane lokaci." Wani irin kuka ne ya ƙwabce wa Mami, ta ma rasa abin cewa. Abu ɗaya ta san Fahad yana muradi shine Mufida, don tun shekaran jiya Ta fara fahimtar yana cikin tashin hankali ya rasa tan da yayi. Muryar doctor ne ya dawo da ita daga duniyar tunani da take faɗin, "Mom, don Allah a hanzarta kawo abin da aka san yana matuƙar so. In so samu ne kafin ya farka a zo da duk abin da yake so da ya farka yayi arba, hakan zai sa zuciyar shi ta ɗan samu relief daga yanayin da take ciki." Hawayen fuskarta ta share tace, "Salim, ka san komai game da auren yaron nan. Wallahi abubuwan duk sun lalace yanzu. Yarinyar ta auri wani cousin ɗinta. Bana tunanin zai barta ta zo ma inda Fahad yake." Nan ta kwashe dukkanin abin da ya faru. Shiru Salim yayi cikin damuwa, sai kuma ya miƙe yana faɗin, "Yanzu menene mafita?" Hawaye Ammi ta share tace, "Duk abin da Allah yayi haka yake dama tun a Lauhul Mahfuz na bar mai komai." Ta ƙarisa maganar tana barin ofis ɗin. Wani irin kukan tausayin tilo ɗanta na kubce mata. Reception ta koma ta zauna tana kuka kamar ranta zai fita. Gani take shikenan ta rasa Fahad. Zumbur ta miƙe ta nufi ward ɗin da yake. Ta glass take hango shi yana kwance, ga kwamfuta da yawa a zagaye da shi. Sannan ga oxygen fifa. Wasu hawaye masu ɗumi ta share, sannan ta juya ta bar hospital ɗin. Mota ta shiga, direct gidan Mommy ta nufa. Mom na zaune Munif ya shigo. Kallo ɗaya ta mai ta miƙe da sauri, idanunta na kawo ruwa, a ruɗe take, "Munif, baka da lafiya ne?" Zama yayi yana ɗan tari kaɗan yace, "Lafiya na ƙalau, Mom." Kusa da shi ta matso tana sake kallon ramar da yayi yace, tace, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Kai ne ka koma haka a dare ɗaya? Allahumma ajirni fi masibatu." Idanu kawai ya lumshe don shi kaɗai ya san yanayin da yake ciki. Khaleesat ta gama betraying nashi, ga breaking heart ɗin shi da tayi, dole ya jigata don har lokacin yana jin ta a zuciyar shi, amma kuma ya mata wani irin mugun tsana daga jiya zuwa yau da halayenta na ɓoye ya bayyana. A hankali ya buɗe idanun shi yace, "Mom, ya zan yi? Zuciyata kamar zata fashe, ga Mufidat ta guje ni, na rasa kowa, na rasa komai, ji nake kamar na mutu." Wani irin kuka Samrat ta fashe da shi cike da tausayin ɗan uwan nata tace, "Bro, so sorry, duk ni na ja ta tsane ka, amma I promise duk yadda zan yi ta so ka zan yi, zan gyara dukkanin kuskure na insha Allahu." Gaba ɗaya idanu suka zuba mata, musamman Mom da ta shiga tashin hankali ganin yadda 'ya'yanta biyu suka canza lokaci ɗaya. Tabbas wannan musiba ce, amma kuma tana fatan hakan ya zama alkhairi ga 'ya'yan nata saboda ta ga kowannensu yayi nadama. Ajiyar zuciya ta sauke, sannan ta share hawayen fuskar tace, "Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi bishara ga masu haƙuri. Haƙiƙa haƙuri haske ne, amma ba kowane yake gane hakan ba. Na san duk wanda ya yi ƙoƙarin karɓar jarrabawar shi da hannu bibbiyu, Allah zai mai sakayya da mafificin abu maɗaukaki. Ina roƙon Allah ya sa kun yi tuban gaskiya, Allah ya albarkaci rayuwarku, ya musanya muku da mafi alkhairi. Ke Samrat, sai ki dage da istighfari domin kin yi ta babbar shirka, kin kauce hanya sosai, ki dage da addu'a, Allah Gafurur Rahim ne matuƙar baka koma ga zunubin baya ba. Haka kai ma Munif, ka dage ka koma ga Allah, zaka ga komai ya zo maka cikin sauƙi. Allah ya datar da mu, ya kare mu daga sharrin zuciya." Da amin suka amsa dukkansu, jikin su yayi mugun sanyi, ba ma kamar Samrat take jin wani iri, da ace ta mutu da shikenan, wuta zata wuce ma mai raɗaɗi domin wutar mushriki daban ne. Astaghfirullah ta fara a zuciyarta tana fatan Allah ya yafe mata. Munif kuwa shiru yayi cikin rashin madafa, ya lumshe idanun shi yana ambatar sunan Allah. Ammi tayi sallama daga bakin ƙofa, Mom ne ta amsa, zuciyarta kamar zata fito tsabar fargaba da fatan Allah ya sa ba wani abun ba ne. Shigowar Ammi ya katse tunaninta ganin yadda ta koma koɗai-koɗai.
Kamar ba Hajiya Sarah 'yar gayu ba. A ɗaɗɗare suka gaisa. Samrat ma ta gaisar da ita ta amsa ba yabo ba fallasa. Munif ya miƙe yana shirin fita bayan sun gaisa tace.
Wai da wajenka na zo neman alfarma.